Bai azahar ba, ka ce yayi laifi. Ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar. Sai me? Idan juma'a da idi ya haɗu, kamar yau ɗin nan kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sauƙi, ya ce duk wanda ya je sallar idi ba sai ya yi juma'a ba. Amma wanda yake so shi da kansa don neman lada, in ya je bai yi laifi ba. Amma ko da wasa kanka yadda ka zargi wanda bai je juma'a ba, bai azahar ba, ka ce ya yi laifi. Ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar. Sai me? Sai la'asar. Idan mutum ya ce maka ai azahar, ya ce ka ina ne manzo Allah ya ce ai azahar? Idan kuma ya ce maka to ai ba ce bai yi ba, ya ce an faɗa bai yi ba. Ai rashin ruwaitowa ya nuna bai yi ba. Don abin da aka ruwaito manzo Allah shi ne addini, abin da ba ruwaito ya yi ba ba addini ba ne. Sanin sahabi da Abdullahi bin Zubair yayi sallar idi ya da juma'a a Makka, da yayi sallar idi shi ne limami, da yayi sallar idi bai zo juma'a ba, har sai sallar asar ya fito, sai kai kararsa zuwa wajen Abdullahi bin Abbas, aka ce ga limamin mu ya yi mana sallar idi, yau kuma ranar juma'a ya ki fitowa. Abdullahi bin Abbas yana buɗan bakin ta ya dace da sunna, ya dace da menene? Da sunna. To yayin wani malami ya ce maka ah to ai Abdullahi bin ba ce yayi azhar ba, sai ka ce bai yi ba, don da yayi da sai an rubuta da an ruwaito, domin abin da aka ruwaito, abin da aka
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kun ji irin fatawar da Idris Dutsen Tanshi ya bayar akan maganan sallan Idi idan ta haɗu da sallan ainihin Juma'a. To ga kyautan karatu zuwa ga Idi Dutsen Tanshi. Domin Idi Dutsen Tanshi ya ba da fatawa kamar shi ne malamin da ya fi kowa ilimi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Baka yi saka kowar abu gabaki ɗaya ko ka tabbatar da abu gabaki ɗaya ba, matuƙar kai ba manzon Allah ba ne. Baka kora abu kwata-kwata ka ce babu shi, baka tabbatar da abu ka ce shi kenan ƙwaya ɗaya. Annabi kaɗai, Allah da manzon Allah suke da ikon wannan. Wala yuhitu bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Baka yi saka kewaye ilimin Allah gabaki ɗaya ba, sai abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin tabbatar ko manzon Allah. To ku ji dai yadda Idi Dutsen Tanshi ya zo da jahilcin shi, ya kora ainihin sallan azahar dan ka halarci, ya kora sallan juma'a, sannan ya kora sallan azahar. Yawa, to za mu ba Idi Dutsen Tanshi ainihin karatu, ga kyautan karatu zuwa ga Idi Dutsen Tanshi. Kun daji da kunnen ku abin da ya faɗa. Ya ce ba azahar, ba juma'a, ba azahar, ba juma'a, ba azahar. Kuma wannan magana da ya faɗa, ba juma'a ba azahar, ba ita bace ingantacciyar magana a wurin malamai na duniya, ba ita bace ingantacciyar magana, ba ita bace. Wannan jahilci ne na Idi Dutsen Tanshi ya bayyana, ba ita bace. Kun ji da kunnen ku ya ce ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar, bacin jamhuriyar malaman duniya, malaman Hanafiya, malaman Malikiya, malaman Shafi'iyya, waɗannan mazhabobin guda uku sun tafi akan cewa lallai lallai idan kai sallan idi to za ka iya yin sallan juma'a, amma in baka yi ba babu laifi, amma ka yi azahar. Amma da yake Idi Dutsen Tanshi ɗan tashan Bauchi jahili ne kai, ka ce babu juma'a babu azahar, kuma ka ƙalubalanta cewa ka ce ba a rawaito ba, ba a rawaito hadisi da manzala sallallahu alaihi wasallam yayi juma'a ba. To yanzu zamu karanta maka hadisin da aka rawaito kuma ingantacce. Ka ce ko da ifi, to ba da ifi zamu kawo maka ba, ingantacce zamu kawo maka, domin kai baka da ilimin da zaka kewaye littattafan hadisai ga baki ɗaya ka ce wai babu abu, kai zaka tabbatar da akwai ko babu. Ƙaryanka Idi Dutsen Tanshi. Ya tabbata jahilcinka, kana magana da son zuciya da ɗan guntun iliminka, ka zo ka rinka kora abu kana ainihin tabbatar da abu, bacin kai ba komai bane a cikin addini, ba hujja bane ba. Amma ana ma ainihin tuhumar ma karatun ma Qur'ani ma baka sani ba. Ka duba a gefen ka fa, me jan bakin ka sai yana karanta aya harafi bayan harafi tukuna kake iya bi. Malamin da in ana karanta aya harafi, ya ayyuhal ladzina amanu, sai ce ayyuhal ladzina amanu, me jan baki bai ke karanta me iza nudiya iza nudiya, miyawmil juma'a sai ce miyawmil, haka ba ake kake karanta Qur'anin.
Amma ka kai makamin da zaka tabbatar da abu a addini ko ka kora abu a addini. To saboda haka wannan ya tabbatar da jahilcin Idris Dutsen Tanshi. Sannan ka yi magana akan Abdullahi bin Zubair bai rawaito ba, Abdullahi bin Zubair bai rawaito ba, Abdullahi bin Zubair bai rawaito. To za mu kawo hadisai da dama wanda ainihin an samu malaman hadisai a wanda suka rawaito, sannan za mu kawo sahabbai wanda suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da za a iya, ya tabbatar da in kai sallan idi za ka yi sallan juma'a, ko kuma a'a in kai sallan idi kai azhar, yadda kai kace ba juma'a ba azhar. Kaga wannan ya nuna rashin san addini naku. Kuma duk duniya babu wanda suka tabbatar da fatawan cewa ma in kai sallan idi ba za ka yi sallan juma'a ba sai almajiran Ibn Taymiyya, sai yan Hanabila, sai yan mazhabar Hanbaliya, su kadai ne. To kuma a ka'ida na ilimi ana ɗaukan galibi ne, yau kazul galibu, ana ɗaukan galibi alal aƙalli a bisa wanda suke yan kaɗan. To Malikiya sun ce za a yi in an yi sallan idi za a yi sallan juma'a ko kuma za a yi sallan azahar. Sannan Shafi'iya sun ce in an yi sallan idi za a yi sallan juma'a ko za a yi sallan azahar. Sannan Hanafiya sun ce in an yi sallan idi za a yi sallan juma'a ko za a yi sallan azahar. To kawai sai Hanabila, yan mazhaban Ibn Taymiyya, don waɗanda suka ainihin tafi akan mazhabar cewa ba za a yi sallan idi, ba za a yi sallan ainihin juma'a ba in an yi idi, Ibn Taymiyya, Bin Baz, Usaimin, wayannan su ne suka tafi akan wannan matafiyar. To kaga wannan ya nuna rashin son addini na Ibn Taymiyya da Bin Baz da ainihin Usaimin. Duk da idan har kayi sallan juma'an, in kayi sallan idin ka zo kai sallan juma'an, fala haraja. To saboda haka zamu tabbatar maka kyautan karatu zamu baka Idi Dutsen Tanshi tabbacin cewa kai jahili ne kuma kana batar da jahilai ba akan ilimi ba, ba ku san ka'idan malamai ba, ba ku san ainihin ilimin fiqh ba. Saboda haka a ka'idan ilimi akan ɗauki aglab ne akan akal, akan ɗauki jamhuriyan waɗanda abin da aka fi rinjayarwa akan abin da ya zama shine adna. To saboda hakan nan wannan ya tabbatar da ainihin jahilcin Idi Dutsen Tanshi. Idan ka duba a cikin littafin Addurar Saniya na Sheikh Alawi Abdulkawi As-Saqafi, in ka duba zaka ji yadda aka yi mai tambaya, akan abin da ya shafi menene, akan abin da ya shafi idi in ta haɗu da juma'a. Hukumu iqamatil juma'ati yawmal eid, hukuncin tsayar da juma'a ranan ainihin idi. As-su'al, yace ga tambayan, ma hukumu salatal juma'ati idza sadafat yawmal idi, menene hukuncin sallan juma'a idan ta haɗu da ranan idi da sallan idi? Hal tajibu iqamatuha ala jami'il muslimin, shin yin sallan juma'a ya zama wajibi ne a bisa dukkan musulmi, am ala fi'atin muayyanatin, ko kuma a'a akwai wasu jama'a da aka ayyana su ne juma'a ta wajaba a kansu? Zalika haka, anna ba'adan nasi ya ataqidu, lalle wasu mutane suna kudircewa annahu iza sadafa al-idul juma'ata, idan idi ya dace da juma'a, fala juma'ata izan, a ranar ba za a yi juma'a ba. Wasu mutane suna faɗan haka. To yaya hukuncin yake a addini? To sai malam yace aljawabu, amsa sai yace alwajibu ala imamil juma'ati wa kadibiha, wajibi a bisa limamin juma'a da mai huɗu ba an yi ƙimar juma'ata, wajibi ne limami ya tsaye da juma'a, ma'ana ya gabatar da ya sallaci sallan juma'a, wa an ya hadura fil masjidi, ya je masallaci, wa yusalliya, ya salla bi man hadara, da wanda suka zo masallacin. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuqimuha, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallan juma'a fi yawmil idi, a ranan idi. Idi Dutsen Tanshi, yanzu ba ana magana akan hadisin Abdullahi bin Zubair ya rawaito ko bai ainihin rawaito ba ne, kuma ka ce a kawo maka hadisi ko da mai rauni ne. To ga wannan hadisi ingantacce ne, annabi da kanshi, ba ana magana kan Abdullahi bin Zubair ya rawaito ko bai rawaito, a'a, wannan hadisi ne gashi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yin sallan idi, yana yin sallan menene? Sallan idi, sannan kuma yi sallan juma'a. Fi yawmil idi, a ranar idi, yusalli ida, yana yin sallan idi, wa yusalli juma'ata, kuma annabi sallan juma'a alaihi salatu wassalam.
Wa rubbama qara'a, da yawa ma ga surar da annabi yake yawan karantawa idan yayi idi kuma zai yi juma'a. Fil idi yana karantawa a idi, wa fil juma'ati yana karantawa a sallan juma'a, jami'an gabaki ɗaya, bi sabbih yana karanta sabbih ismi rabbikal a'la, wal gashiya yana karanta suratul gashiya. Gashi har suran ma da annabi ke karantawa a sallan idi da sallan juma'a gashi mun kawo maka. Ya tabbatar da kai Idi Dutsen Tanshi jahili da kai dan tashan Bauchi. Kama qalahu an-Nu'man bin Bashir, kamar yadda Nu'man dan Bashir, wannan hadisin Nu'man bin Bashir ne ya rawaito wannan hadisin radiyallahu ta'ala anhu, ya ce sabata, ya tabbata anhu a daga gare shi fi sahihi, a cikin hadisi ingantacce. Lakin sai dai man hadara haminan nasi, to ga inda aka samu sharaɗi, wanda ya halarci sallah daga cikin mutane, man hadara ida, wanda ya halarci idi, saga lahu tarkul juma'ati, wannan babu laifi in bai je juma'a ba. Mu ji wannan. Ba mu da saɓani da kai gami da maganar rashin halartar juma'a, amma da kace ba a zahar, a nan ne muka tabbatar da kai jahili ne. In ba ka je juma'a ba to wajibi kai azahar, amma kace ba juma'a ba azahar, ya tabbatar da kai jahili ne. Kuma malaman da suka rawaito a yi juma'a ko kuma a yi azahar in an yi idi su suka fi yawa akan wancan ruwaya taka da bata da asali. Saboda haka nan ya tabbatar da kai jahili ne, Idi Dutsen Tanshi. An gane ko? Saga lahu tarkul juma'ati, ya gangaro a gare shi barin juma'a, amma da sharɗin wa an yusalli ya zuhuran fi baitihi, mutum ya sallan azhar a gidansa. Kaji inda karatu yake, kyautan karatu zuwa gare ka jahili Idi Dutsen Tanshi, ya tabbata kai jahili ne, ya tabbata kai jahili ne. Wa an yusalliya, yayi sallah zuhuran, sallan azhar, fi baitihi, a gidansa, aw ma ba'di ikwani, kai ko tare da wasu shashin yan uwansa. Fa iza kana hadara al-idi, in ya kasance ya halarci idi, wa in sallal juma'ata, idan ya tafi masallacin juma'a kuma ma'an nasu, tare da mutane, kana afdalu, shi yafi, wa akmalu, shi yafi cika. Shi yafi menene? Shi yafi cika. Wa inna taraka salatul juma'ati, lalle barin sallan juma'a, an gane, wa in taraka salatal juma'ati, in ya bar sallan juma'a, li'annahu hadara al-ida, domin ya halarta idi, wa sallal ida, kuma yayi sallan idi, fala haraja, wannan babu laifi, ba mu da saɓani a wannan, ba laifi in bai je juma'an ba, amma da sharadi da kace ba juma'a ba la'asar, ba juma'a ba azhar, a nan ne jahilcin ka ya fito. Idan mutum bai samu daman yin, idan mutum ya sallan idi, ranar idi ya dace da juma'a, to in ya ga dama ya je sallan juma'a, in ya ga dama kare je, amma ya azhar. A nan ne Idi Dutsen Tanshi ka nuna kai jahili ne. An gane ko? Fala haraja alai, babu laifi a gare shi, lakin sai dai alaihi an yusalli zuhuran fardan au jama'atan, ya zama wajibi a kan shi sallan azhar shi kadai, ko kuma yi a cikin menene, ko kuma yi a cikin jam'i. To bari in kawo maganganun malamai akan ra'ayoyin in tabbatar da jahilcin ga Idi Dutsen Tanshi, kai jahili ne. Malam ya ce ikhtalafa ahlul ilmi fi man sallal ida hal tasqutu anhu aljum'atu idza kana fi yawmin wahidin. Sai ya ce ala qaulaini. Ikhtalafa ahlul ilmi, mabota ilimi sun yi saɓani, fi man sallal ida, ga wanda ya sallan idi, hal tasqutu anhu aljuma'a, in kai sallan idi juma'a ta faɗi. Abin da suka fuskanta, akwai magana ma akan cewa din ita kanta juma'an ma ta faɗi, akwai magana akan ta. Kan ma a zo akan azhar akwai magana, malamai sun yi saɓani akan haka. An gane ko? Iza kana, idan sun kasance su biyun, tasniya ne, aljuma'atu wal eid, kana sun kasance su biyun fi yaumin wahidin, a rana ɗaya, an samu idi a rana aka ci sa'a kuma ranar juma'a. Sai malai sai ala qaulaini, dukkan maganganun abubuwa guda biyu ne aka tattauna, malamai suka tattauna akai. Alqaulul awwalu, magana na farko, innaha la tasqudu, kai juma'a ma bata faɗi ba. In kai sallan idi sai ka tafi juma'a, sai ka tafi juma'a. Alqaulul awwalu, ƙauli na farko gashi, annaha la tasqudu, juma'a ba ta faɗuwa ga wanda ya sallan idi, wa huwa mazhabul jamhur, wannan ita ce mazhaban mafi yawan malamai. To in banda kai Idris baka san ibada, Ibn Taymiyyah bai san ibada, me yasa ba za ku ɗauki mafi ainihin abin da malamai suka rinjayar ba, saboda ku kawo mutane rudani a addini, kuka ɗauki abin da shine adna? Gashi kuma shine wallahi azim, mazhabar Malikiya sun tafi akan cewa kai juma'a, mazhabar Hanafiya sun tafi akan cewa kai juma'a, Mazhabar Shafi'iyya sun tafi akan cewa kai juma'a, mazhabar Hanbaliya kadai ce tace ba za ka yi juma'a ba. To me yasa ba za ku aje kai Idi Dutsen Tanshi dan wani mazhaba ne? Mun san dai mu yawancin mu yan Malikiya ne, sai dai kai ban san mazhabar taka ba. Ka zo ka faɗa wa mutane mazhabar ka, ba wai ka batar da mutane ba. Mutum yana Malikiya ka canza mai ra'ayi sai ka mai da shi wata mazhaba ta daban saboda ra'ayinka. To wannan magana ma da kake yi akan a aje juma'a, ba wai a aje azhar ba, a'a, juma'an ita kanta yan Hambaliya ne suka tafi akan wannan magana. Amma Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya su sun tabbatar ma in kai idi ma sai kai juma'a. Shine malam ya ce annaha la tasqutu, ba ta faɗuwa sallan juma'a dan kai idi. Wa huwa mazhabul jumhur, shine mazhaban mafi yawan malamai. Al-Hanafiya, malaman Hanafiya, wal Malikiya da malaman Malikiya, wa Shafi'iyya da kuma ainihin malaman Shafi'iyya. Kai wa bihi qala aksarul fuqaha, har ma da manya-manyan malaman fiqhu su ma akan wannan matafiyar suka tafi. To kai Idi Dutsen Tanshi, kai manyan malaman fiqhu, waqtarahu Ibnul Munzir. In an ce Ibnul Munzir, babban shahararren kasurgumin malamin fiqhu ne ko malamin hadisi ne. Shi ma Ibnul Munzir, duk ɗalibin ilimi an ce Ibnul Munzir ya san wa ake nufi. To shi ma ya tafi cewa za ka yi azahar, kai za ka yi, in ka yi idi za ka yi juma'a. Sannan wabnu Hazmin, in an ce Ibnu Hazm, kowa ɗalibin ilimi ya san waye Ibnu Hazm. Kasir gumin malamin hadisi ne, malamin fiqhu ne, malamin tafsiri ne, malamin lugha ne. Shi ma ya tafi akan cewa in an yi idi a je juma'a. Sai Ibn Abdul Barr, kasir gumin gwanin malamin hadisi ne, malamin lugha, malamin tafsiri, malamin fiqhu. Shi ma Ibn Abdul Barr ya tafi akan cewa idan aka yi idi kuma a tafi juma'a. Sai malam ya ce al'adillatu min alkitab, dalilan da suke nuni a cikin Qur'ani ma ba wani dalili da in ka je idi ba za ka je juma'a ba. Allah ya ce iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai. Malam ya ce Allah ya ce in an yi kira zuwa sallah ranar juma'a, ku bar cinikayya, ku bar kasuwanci, ku tafi zuwa ambatan Allah, ku tafi sallan juma'a. Malam ya ce to da wannan dalilin babu wani abu da zai zo kuma ya gusar da ayan Allah a ce wai a bar juma'a bacin juma'a wajibi ce. Malam ya ce annahu wajhu dalalati, fuskan dalili, annahu lam yukhassa yawma idin min gairihi. Ai wannan aya bata keɓance ta ce banda ranar idi ba, ranar idi kada a je sallan juma'a. Wannan aya bata keɓance ba, duk ranaku kawai in juma'a ta zo a je ta, in ji malam. Saniyan, abu na biyu kuma, min al-athar, ga abubuwa daga cikin maganganun sahabban manzan Allah. In an ce al-athar shine maganganun sahabbai, in an ce al-hadisu shine maganganun manzan Allah, al-ahadisu maganganun manzan Allah, al-atharu maganganun sahabbai. Yace qala Abu Ubaidin, Abu Ubaidi ya ce shahidtu ma Usman bin Affan, na halarci sallah tare da Usman dan Affan, fa kana zalika yawmal juma'a, wannan sallan kuma ranar juma'a ne. Fa salla qabla al-khutba, sai ya salla kamun khutba, summa khataba, sannan sai ya ainihin khutba, ma'ana ya sallaci sallan idi tare da shi kuma ranan ainihin juma'a. An gane ko? Sai ya huɗu ba, faƙala, sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna hadha yawmun, lalle wannan wani irin yini ne, qad ma'a lakum fihi idani, an haɗa muku idi guda biyu. Faman ahabba an yantazira juma'a, wanda ya ga dama a cikin ku ya zauna ya jira har sai juma'a ta, har lokacin juma'a ya zo, min ahlil awali, daga ma'abota awali. Su wa'annan ma'abota awali garin da suke da nisa, kun san da babu rarrabuwan masallatai, masallaci ɗaya ne. To inda suke, misali a ce kamar ya kai daga nan zuwa Zaria, yaushe za su koma gida sannan su dawo? Ɗauke sallan ma ana magana ga wanda suke nesa ne. Wasu malaman fiyu suka ce a'a, wanda tsakaninsu da masallacin akwai nisa, shi yasa aka ce ba sai sun zo juma'a ba. Amma kai ga masallaci, in ban da rashin son ibada irin na Wahabiyawa, irin na Idi Dutsen Tanshi, ka ce wai ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar, jahilin banza da ƙiƙin banza. To shi kanshi hadisin ma ba ana magana da kowa da kowa ba ne, a'a, waɗanda suke da nisa su ne ahalul awali. Ahadul awali su ne garinsu da nisa. Shi ne Usman bin Affan yake ce musu man ahabba an yantazira aljum'ata min ahadil awali falyantazir, wanda ya ga yana so zai iya tsayawa ya jira har lokacin juma'a ta zo, to ya jira saboda garinsu da nisa. Wa man ahabba an yarji'a faqad azintu lahu, wanda yake so zai koma kuma na mai izini, in ka koma gida sai kai azhar.
To dalili kenan, amma ba haka kawai ba ne ma aka ce wai ai dan an yi idi ba za a yi juma'a ba. A'a, su kuma da kafa ake tafiya, kun sani da sun taso kamar daga nan zuwa Zaria zuwa cikin garin Kaduna da kafa, sun yi sallan idi, sannan kuma su koma gida, sannan su ƙara dawowa. To su ne aka saban masassaucin. Jahili dan tashan Bauchi, kyautar karatu daga mai barota gashi nan, ina tabbatar da ku isar da saƙon ya je wajen Idris, duk da daman saƙona yana isa wurinsa, domin in yana cikin karatu a majalisin shi ma in an yi wata magana sai ya ce mai barota ne wannan, ai mai barota ne. Bacin ya ce ni in daina ambatan sunan shi, amma shi a mazauni da dama har Isha FM ya zo yana zagi na. Idris yana zagi na Isha FM, yana ce min wai ni mahaukaci ne. To ai kamun ni tun da nake karatu ban taba ji wani ya ce mahaukaci ba, amma kai gashi na yara ƙanana matuwa suke mahaukaci ne kai. Ba a san ilimi a wurin mutane guda biyu, dan bid'a da mahaukaci. Wani yaro ya ce to ai kai ne mahaukacin, yaro dan ƙarami jikan jikanka, saboda karatunka ba ilimi a ciki. Qur'ani ma baka iya ja ba sai wani yana ja maka. Qur'ani sai wani yana ja maka, ba ma wai a ja maka ai ka maimaita ta ba, a'a, harafi bayan harafi. Idris, ka koma makaranta. Idris, kai jahili ne. Idris jahili ne kai, cikakken jahili. Ka zo kana batar da jahilai. Idris, ka koma makaranta, baka da hankali, baka da ilimi. Idris jahili ne kai sosai. To ga kyautan karatu zuwa gare ka, kuma na san wallahi in ka saurara zaka amfana, domin ka ba da fatawa da san zuciyarka ba yadda malamai suka ba da umarni suka ba da fatawa ba. Yawwa, to saboda haka kyautan karatu daga mai barota zuwa ga Idris dan tashan Bauchi. To sai malam ya ce innama annahu innama khussa ahlal awali, an keɓance mutanen awali da wannan kususiyar cewa ba sai kun zo sallan juma'a ba, li'annahu laysa alaihim juma'a, saboda su suna da nisa aka ce ba sai sun zo juma'a ba. Malam ya ce saniyan na biyu, annal juma'ata, ita juma'a fardun, ai farilla ce, wal idu, shi kuma idi tadawwu nafila ne, wat tadawwu la yusqitu al farda, nafila kuma ba zai iya kayar da ma'ana ya kora farilla ba. Shine magana, ba yadda za a yi nafila ya kora farilla. Ita idi nafila ce, juma'a farilla ne. Saboda haka in ka je sallar idi sai ka je juma'a. A wannan kaulin ma fa kenan, wanda nake tabbatar ma da cewa juma'ar ma akwai malaman da suka tafi akan wajibi ne ma a je ta, wajibi a je sallar juma'an. Sai ma ce li annahuma, domin su salatani wajibatani, salloli ne guda biyu wanda suke wajibi. Wannan kaga tatawu'i ce amma ta wajibi, sunnatun ce muakkada. An gane ko? Li'annahuma salatani wajibatani fala tasqutu ihdahuma bil akar, ɗaya ba ta iya jefar da ɗaya. Dan kayi idi ba za ka yi juma'a ba, dan kai juma'a ba za ka, ɗaya ba ta jefar da ɗaya. An gane ko? Ka zuhuri ma'al idi, kaman ka jefar da azhar saboda idi bai yiwuwa. In kai idi kai azhar, in kai azhar kai idi. Alƙawlus sani, magana na biyu, annahu yusqitu wujubu huduril juma'a, yana iya ainihin yardarwa, saryarwa halartan juma'a liman hadara salatal idi, ga wanda ya halarci sallan idi, wa in kana yajibu alal imamati iqamatuha, duk da shi limami wajibi ne sai ya tsayar da wannan sallah. Sai ce wa haza mazhabul hanabila, to wannan fa shine mazhabar hanbaliya. To kai me yasa da ka zo baka yi ma mutane bayani ba saboda maha'incin addini kace a amma fa a mazhabar hanbaliya, ba a mazhabar malikiya ba, ba a mazhabar shafi'iyya ba, ba a mazhabar hanafiya ba. Wannan ita ce maganan mazhabar hanbaliya. An gane ko? Sai wa bihi qalat ta'ifatu min as-salaf, sai yan salaf, salafawa su ne suka tafi akan wannan. Waqtarahu Ibnu Taymiyya, wanda ya fara zaɓen wannan hukunci shine Ibnu Taymiyya, saboda rashin son ibada. Kar ai azhar, kar ai juma'a. Ba ma zo kan magana akan azhar ba. Maganan azhar wannan jahilci ne kawai na Idris dan tashan Bauchi. Babu wani malami da ya ce kada kai dan kai juma'a, dan kai idi, kada kai azhar, kada kai juma'a, kada kai azhar. Wannan fatawar daga Idris majahilin banza, daga wurin shi wannan fatawar ta fito. Yau ba malamin da ya ce kada kai azhar sai shi. Wa Ibn Baz, sai Abdullahi bin Baz, wa ibn Usaimin, sai Usaimin. Wa'annan su ɗaliban Ibn Taymiyyah kun gani. Ibn Waqtarahu Ibn Taymiyyah wa Ibn Baz wa Ibn Usaimin, su ne kawai suka zaɓi wannan ainihin hukunci. To saboda haka kyautan karatu kenan zuwa gare ka Idris dan tashan Bauchi. Kun dai ji da kunnen ku, kun ji abin da ya faɗa ko? Kun ji da kunnen ku abin da ya faɗa. To ga kyautan karatu daga ni mai barota zuwa Idris. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.